Haifi yara guda biyar tare da mahaifina bayan ya kwashe shekaru yana yi min fyaɗe, cewar Aziza Kibibi. Wata mata ta bayyana cewa ta haifi yara kusan guda biyar tare da mahaifinta sakamakon yadda mahaifin nata ya shafe shekaru yana yin lalata da ita. Matar mai suna Aziza Kibibi ta ce mahaifin nata ya fara yi mata fyaɗe ne da bugunta a lokacin da take da shekaru 12 a duniya, inda ta ce ta yi fatan dama ba ta zo duniyar nan ba. Aziza ta kuma bayyana mana cewa mahaifin nata ya gaya mata cewa lalatar da yake yi da ita umarnin Ubangiji ne. Mahaifiyarta tana sane da abin da mahaifin nata yake yi mata, amma ba ta yi komi ba a kai. An hana ni zuwa makaranta, sannan an ware ni daga cikin 'yan uwana don kada na gaya musu abin da ake yi min, in ji ta. Wannan dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika idan duniya ta zo ƙarshe babu irin abin da ba za ka gani ba. Wato dai irin wayannan abubuwan ta'ajibi da tashin hankali da masifa da kuma firgitarwa. Wato yadda za ka ga mahaifi, wato wanda ya haifi ‘ya a cikinsa ko kuma ce a cikin mahaifiyarta, da kuma shi ya sadu da mahaifiyar aka same ta. Amma sai ka ga mahaifi na haƙiƙi cewa yana saduwa da ‘yarsa kuma ko a jikinsa. Wannan wace irin rashin imani ne da rashin kunya. ‘Yar da ka haifa, ka raine ta tun tana ƙaramarta har izuwa girmanta. Amma ka ce kuma ita ce matar da za ka ci gaba da zama da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har masu sauraro na biye da mu kuma suna tafe da mu a cikin wannan tasha mai albarka, in ba ku manta ba mun kawo muku labarin wata yarinya 'yar jihar Kudu, wato kudancin Najeriya, wadda ita ma ta tsinci kanta irin wannan yanayi. Amma ita labarinta akwai bambanci da wannan, domin ita ba ta takaici balle da na sani. Asali ma ƙoƙari ta ringa yi, wato yadda za ta ƙwace mahaifinta daga gurin mahaifiyarta, wato dai a aika mahaifiyarta waje ya zama ita ce za ta maye gurbin mahaifiyarta a gidan. Wannan dai ya fara faruwa ne tun lokacin da suka fara wasan 'yar taɓa juna da mahaifinta, wanda daga bisani har suka buƙaci ko kuma ta buƙaci su yi wanka tare da mahaifin, kuma mahaifin bai mata gardama ba, wanda shigar su ke da wuya suka fara taɓa juna, wanda haka ta kai su ga fara aikata lalata, wanda wannan lalatar ta sa ta ji daɗin hakan, wato dai ta fara biya wa mahaifinta buƙata, wanda shi ma yana biya mata buƙata, kuma hakan ya sa ta jin daɗi na jin cewa ba wani ɗa namiji da za ta iya kulawa sama da mahaifinta. Mahaifinta shine komai nata, kuma kamar yadda ta bayyana yana yi mata komai, sannan yana biya mata dukkanin wasu buƙatunta, misali na kuɗi ko kuma wani abu na rayuwa. Kazalika kuma idan dare ya yi ko kuma in mahaifiyarsu ba ta nan, yakan biya masu buƙata. Wani lokaci yakan bar wajen aiki don kawai ya zo ya faranta wa ɗiyar tashi. Wannan ‘ya kenan da ya haifa a cikinsa, wanda mun kawo wannan labarin a wannan tashar tamu, wanda ƙazantar al'amarin ya yi yawa, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hakika annabi ya yi gaskiya, duniya ta zo ƙarshe, babu abin da ba za ka gani ba na tashin hankali da firgici da kuma na rashin tsoron Allah da rashin imani da kuma son zuciya irin na mutane. Hakika za ka ga duk masu aikata irin wannan al'amari za ka ga abin wato abin takaici ne, abin baƙin ciki ne. Kazalika ba wai kar ku ce iya kudancin Najeriya, arewacin Najeriya an sha samun irin waɗannan matsaltsalu, yanda za ka ga ɗa yana haikewa ko kuma mu ce wato uba yana haikewa ‘yarsa ƙarama, sannan kuma ya ja kunnenta da idan ta faɗa zai kashe ta, ya ci gaba da haike mata idan mahaifiyarta ba ta nan. Wannan al'amari ba ƙaramin abu ba ne. Mun taɓa kawo rahoto yadda wani mutum shi sun rabu da mahaifiyar yarinyar, ƙarshe ita kuma mahaifiyar ta yi aure. Haka ya sa wancan mijin ya ga ba zai riƙe yarinyar ba, aka aiko ta gidan mahaifinta. Shi kan mahaifinta sai amfani da wannan dama ya ci gaba da lalata ‘yarsa ta cikinsa, ‘yar wancan mata da ba ita yake aure yanzu ba, wanda ƙarshe har sai da ta kai maganar ta fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mana imaninmu.